Yanzu aka ji kamar ma bai san sunana ba. Wannan baban waye ya haddace cikin kanshi. An yi za ku ji ya warware Baban Chinedu sai ya kira ni so 78 a wannan bidiyon. Ku bari ku ji.
Fito yau dan
Baban waye irin bai san ma waye ba. Kai.
Yana sa mana ƙasar London cikin addinin mu.
Katsalandan, ina samun katsalandan. O, duk katsalandan da kuke mana ba ku gani. Kaga duniya ko? Kai, Allah na gode maka. Mutanen nan sun tabbatar da cewa na firgita su. Duk katsalandan ɗin da kuke sa, ai ku kuka jawo ne. Jama'a, ina so ku yi judging fa. Mutanen nan yanzu yana accusing ina wai ina musu katsalandan a cikin addini, wanda kullum sai sun faɗi wani abu wanda ba daidai ba akan addini na da annabi na. Wai yau dan na fito bidiyo uku kaɗai nai, kun yi bidiyo ya fi 20,000.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Islam and Muslim TV. Tashar ku mai albarka, tashar da saba kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Kafin mu saka muku bidiyon, za ku ji cewa tun a farko malamin addini Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya jinjina wa Baban Chinedu kan fara wa'azi da ƙalubalantar Kiristoci. Kazalika Sheikh Asadus Sunnah ya ce abin da Baban Chinedu yake yi kariya ce ga tauhidi. Ya kuma ƙara da cewa yana buƙatar a goyi bayansa gaba ɗaya. Malamin ya buƙaci ɗan wasan barkwancin ya ci gaba da wa'azi, yana mai yaba masa kan shigar da yake yi yayin wa'azin. Tuni dai mutane da dama suka fara mamaki ta yadda Baban Chinedu daga shirin barkwanci ya dawo wa'azi. Malamin ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Malamin ya ƙara da cewa idan Allah ya tashi taimakon addini, yana iya taimakonsa ta hanyoyi da dama, ciki har da waɗanda ba a zato. Ya ce abin da Baban Chinedu yake yi ba wasan kwaikwayo ba ne, kariya ce ga tauhidi da kuma yaɗa gaskiya. Kazalika baya ga yaba masa, Sheikh Asadus Sunnah ya buƙaci Baban Chinedu da ya ci gaba da wa'azi da kuma ƙalubalantar mabiya addinin Kirista. Sheikh Asadus Sunnah ya ce idan Kiristoci na ganin ba adalci ba ne, sai su fito su kawo hujjojinsu domin a ƙalubalance su. Har ila yau malamin ya yaba da shigar da Baban Chinedu yake yi lokacin wa'azi, inda ya ce yin hakan na ƙara jan hankalin masu sauraro. A ƙarshe haka ya buƙaci Baban Chinedu ya ci gaba da sanya tabarau da rawani a lokacin wa'azin. Mutane bidiyon Baban Chinedun domin ku ci gaba da yadda take kayawa tsakanin su da Kiristocin.
Ya fi 20,000. Shekaru nawa kuna wannan abu? Saboda tsaba kun ɗaure ma ƙarya gindi fa. Fastan ƙauye fa na can a Nijar yana zagin musulunci, kuka ga cewar a'a, ga dama ta samu, kuka dawo da shi nan, kuka bashi gida, aka bashi abin hawa, aka ce ci gaba da zagin musulunci. Ana ɗaure mai gindi yana shiga coci coci, har ya samu dama ya shiga coci a Najeriya, yana ɗan wata ƙasa, ya kalli matan 'yan Najeriya ya ce wai musulmai ke muku kaza, ƙazamai. In ba mu magana ba yau, yau mu ne muke katsalan da addini. La ilaha illallah. Kai jama'a, da Allah ku yi joji, har da ku Kiristawa da Kiristocin nan, ku yi jojin ɗin. Yanzu dan Allah da Annabi, wannan na da bakin da zai yi magana ya ce muna katsalanda? Ni ina masa katsalanda? Duk abin da ka faɗi, na fi shekaru nawa ina kallon ka a zaman kana faɗin maganganu, ban taɓa tunanin ma zan shigo da awa ba, saboda ina ganin ni ɗan fim ne. Sai dai ina jin zafin abin da kake faɗa a zaman. Wannan zafin ne Allah ya fito da ni fit. Ni Allah ne wallahi ya aiko ni wannan abu, dan ba layi na ba ne. Shi yasa zan zame muku matsala wallahi tallahi a cikin wannan al'amuran. Wallahi in za ku ɗauki addinin musulunci a zaman, kai ka sani da manyan fastocin ku, wallahi kun sani addinin musulunci gaskiya ne. Neman kuɗi kuke yi. Yanzu ku yi abu ku sa number waya, number waya, number account, a riƙa tura kuɗi. Ga wani gini nan da kuka ce kuna yi da kai da Fasto Mamman Mamman David Mamman a Nijar, wai kuna yin mafaka, wai inda in mutane sun zama Kirista ake zaunar da su saboda musulmai na kore su. Tunda kuka fara ginin nan kuke sa lamba account. Kullum kuka yi bidiyo kun ce ga lamba account. Neman kuɗi kuke. Yanzu ai shagon ku ne zan rusa, dole hankalin ku ya tashi. Haba azaman, kayi bidiyo, kayi min bidiyo da safe.
Bari in baka misali, Baban Chinedu.
Kayi awa ɗaya, kayi min da rana.
Sojan gona kawai. Mun san da suka turo ka. Kana da wani bakin madubin ka nan, kana wani abu nan kamar jan mage.
Ka kusa awa ɗaya, ka kwanta gadon mata, ka kasa bacci.
Me yasa bai amfani da sunan ba?
Saboda ya gane ma'anar sunan, in yi amfani da sunan ne zai karyata karyan shi.
Ka fito da kana bidiyo, ka kasa bacci, ka fito waje, ka cika bidiyo cikin dare.
Sai ya sa ban ji mamaki ba in wannan yaron wanda ake ce mishi Baban Chinedu.
Zan rusa muku shago. An san shi ne matsalar ku. Amma mu je da'awa da hujja muke, mu ba da hayaniya ba.
Wai shi ya san Bible kamar cikin shi. Wai shi ya san Bible kamar cikin shi. Shi jahilin bai gane cewa ba a sanin Bible kamar inda ake cramming. Bature zai ce cramming Kur'ani. Za a je a cramming abu, sai a je a ta maimaitawa. Shi su ya ɗauka haka ake sanin Bible, yadda ake zuwa ana cramming Kur'ani. Ko lokacin da muke makaranta university a Zaria, ko makarantar secondary a Zaria, duk wanda yake cramming abu, ka tambaye shi abin da ya karanta gobe, za ka ga ya manta.
Banda Qur'ani, a Qur'ani ya wuce nan. Yaro ɗan shekara 6 in ya haddace Qur'ani, idan ya girma ya kai shekara 60, ka tambaye shi zai karanta. Mu haka muke. Duk mutumin da ya karanta Qur'ani ya san shi, ya san ma'anar shi, ba mamancewa. Ba irin karatun da kake yi kai wanda kai ba ne ba. Kila kai ne in kai cramming baka gane, amma mu ka zo ka samu duk wanda ya karatu daga yarintarsa har zuwa girmansa, yana nan a cikin kwakwalwarsa. Kuma karatun addini shi ke buɗe kwakwalwar mu har mu fahimci addini.
Saboda abin ya shiga kai ne, bai shiga zuci ba.
Wa ya gaya maka?
Son gama shi wannan dan wasan kwaikwayon, don shi drama yake yi.
A ƙwarai, ga ta nan kai ma kana yi.
Cramming Bible.
Ga ta nan kai ma kana yi.
Bible kamar cikin mutum, don Bible shi
Ba a sanin shi ko?
Yesu ya ce mana kalman shi ruhu ne, kalman shi ruhu ne.
Ruhu ne?
Ana gane ruhu, ana gane ruhun Allah ko ruhun Yahweh, ruhun
Ba a gane Bible ɗin kenan. To yanzu ku wannan abu ka buga wa kanka wuƙa. Ni da ma in dai za ka yi gaddama da ni, kanka za ka haƙa wa kanka kabari. Yanzu kai a zaman, saboda Allah, a zaman a to ai tunda nan ka tsaya nan ɗin, wanda ke kallo kana kallo a zaman mutumina. Yanzu kalmar Bible ruhu ne, Allah ku ya ce ba a gane shi. To dan Allah da Annabi, yanzu mabiyan ku kuna jawo su ne cikin jahilci kawai, su ta bin ku sai abin da ku gaya musu. Shi yasa da an je coci da kayi ma fasto tambaya mai tsauri wanda ya san cewa za ta iya fidda kai a addinin, sai ce kamar mu Holy Spirit, sai a ce kamar mu Holy Spirit. Da kayi tambaya mai tsauri, sai a ce kamar mu Holy Spirit. Wannan shine tactics ɗinku a yi fasto azama. Yanzu ka fito fili kana nuna wa mutane kalmar Bible ruhu ce, ba a gane ta. La haula wala quwwata. Wani irin addini ne zaka bi wanda ba a ganewa? Allah shi ke Allah gane da ku gaskiya, da ku addinin musulunci. Na jin ka.
Ana gane ruhun Allah ko ruhun Yahweh, ruhun Ubangiji mai duka, ana gane ruhu.
Ba gane na Yahoo ba za a gane yan Yahoo. In ba gane yan Yahoo ba za a gane yan Yahoo. Je.
So Bible ruhu ce.
Eh, Allah sarki. Kai ni akai na gane.
Allah ruhu ne.
To ni na fi ku ganewa, ni ina ganewa wallahi, da na karanta duk na gane wallahi. Wallahi ni ina ganewa, iko sai Allah. Ina jin ni ina da ruhun ne a jikina, ban sani. Wallahi ina ganewa.
Ya tashi dan wasan kwaikwayo, wai shi ya haddace Bible kamar cikin shi.
Ni ba cewa ne na haddace Bible kamar cikina ba, na san shi kamar yunwa cikina. Ka riƙa gyara wasu, ko da ke dai ina ga ka fahimta. Na san shi ne ce, ba cewa ne na haddace shi ba.
Wannan wasa yake, bai san komai ba. Sai sa yau na fito na ce to wannan mutumin dan wasan kwaikwayon nan wanda ya zama sheik, ya zama emergency sheik, ya zama sojan gonan su Sheik Hussaini Mabara, don turo shi kwangila aka ba shi.
Ai ban san ana yin irin wannan ba, ai da kun koya mu. Ashe kun gila aka ba ku taho. To yanzu ni saboda Allah, dan drama na zaune na drama, sai a ɗauko shi a ce je kai ma wa'annan wa'azi saboda kai popular ne, an san ka. To abu ɗaya ne zai sa ya kai dai idan abin memory card ne za a tsira. Wannan ai wani ilimi ne wanda Allah ya ba da nake da shi, na fito nake revealing din shi. Ban taɓa tunanin zan revealing din shi ba. Allah ya kawo lokacin. Kila dama Allah ya aje ni ne in yi suna, bayan na yi sunan in zo in ci gaba da wannan, ban sani ba, wallahu alam. Kila a cikin sa ne, a cikin kwana 2 3 duk na rikita ku kun ruɗe.
Ni fa bidiyo uku ne muku gaba ɗaya a cikin wannan. Kun yi bidiyo ya fi dubu nawa, duk kuna accusing musulunci, amma a ƙwara uku nan duk kun gigice. Me ya faru ne? Aikin Allah ke. Gaskiya tana gaban ƙarya, amma mu je zuwa.
Ya zo yana zagin Kirista.
A wannan dole ne. To ni ya kamata da Allah da Annabi, wai wannan ruɗewar ta wallahi ta yawa da ke da fasto Mamman. Kowa ya ce na zagi Kirista, to ai ya kamata a ɗauko bidiyon sai a kafe ni inda na zagi Kirista. Na gaya muku, ni addini na bai bani dama ba, babu wata hujja da zan zo da ita zan zagi Kirista addini na, babu ita. Amma in gaya mai gaskiya, yanzu faɗin gaskiya zama zagi kenan? A in ka faɗi gaskiya zagi ne? Ya kamata ka fito ai ka kawo wata hujja cewar ai in ka faɗi gaskiya shi ma zagi ne. Kai yanzu duk zagin da kuke mana, ku kira mu da 'yan ta'adda, da kai da Pastor David Mamman, ku ce mana 'yan ta'adda, ku ce mana waye wancan, ya shiga coci ya ce mana ƙazamai, ya zo ya kira mu, ya kira mu da ba sunan da ba a kira mu da shi ba. Yanzu duk wannan bai zama wulakanci ba saboda Allah? Sai ni da na ce muku a cikin Bible ɗinku an ce kaza, sai zama faɗa. To ina jin ku, ci gaba dai. Amma dai wannan ƙarya kake mun. Amma in abin da nake so, duk abin da ka faɗa in na ƙaryata, idan ka tashi ka ɗauko bidiyon ka sa, in dai na ƙaryata abin ban yi ba, to in aka sawo shi na yi, jama'a ku zama shaida. Duk abin da na ƙaryata ban yi ba, in dai aka lalubo shi na yi aka sa a media, to zan zama Kirista. Inda Allah ya taimake kun samu sa'a inda za ku da ni ku batin ɗina a sauƙi. Ni yana ce ban zagi Kiristoci ba, babu inda na zagi Kiristoci. Ya ɗauko inda na ce Kiristoci kaza kaza ko kaza, a ni ban zagi Kiristoci ba, amma na gaya masa gaskiya, na ce kuma addinin Allah. Wannan kuma ba faɗa ta bace ba, a faɗa Allah ce, shi ya ce mu kira ku akan hanya ta gaskiya, akan doro na gaskiya, dan ku bi gaskiya. Ya kamata in fito in gaya musu gaskiya domin su gane kuna shiga cikin Fulani, kuna shiga cikin mutanen mu a ƙauyuka, kuna yaudara su, musamman mutanen da ba su da ilimi na addini, kuna nuna masu cewar ga addini, kuna shigar da addini Kiristanci, kuna dilmiyar da su. Dole ni ba ni da wani excuse. Idan har na ga wannan, na san wannan, na ga kuna attacking addinin Musulunci, da ilimin da Allah ya bani, ba wai ina kuri da ilimin ba, amma da iya dan gajeren ilimin da Allah ya bani wanda na san zan iya fitowa in kare mu Allah addinin sa, ba ni da excuse gurin Allah in zauna ban fito na yi ba. Ba ni da shi wallahi gurin Allah. Ranar gobe kiyama ni ban da excuse gurin Allah in ban fito na kare addinin shi ba. Shi yasa Allah ya fito da ni, ya bani zuciyar da zan fito in yi din. Ina jin ka.
Idan waina shi yau, idan wana shi yau.
To jama'a, kun ji wai dan wana ne. Da Allah ku bi bidiyon nan hankali, zamu ga wa zai wana wani tsakanin mu da shi.
Ya gane cewa ya yi kuskure.
Kai, Allah shi.
Kafin in fara, bari ma an gaya masu saurare na wani abu.
Ta.
Su gane cewa iyaka ke.
An yi bincike, ku duba kai.
Qur'anin kanta ma Krista ta ya rubuta shi.
A'udhu billahi. Ai ba mu sani bai zaka sanar da ni. Da ashe Kirista rubuta. To, amma dai Qur'ani ne ya rubuta ko wani ɓangare na Qur'ani? Bari mu ji.
Ita Qur'anin kansa. Ina son Baban Chinedu ya ji wannan.
To.
Qur'ani kanshi. Suratu Ali Imran da suratu Bakara. Krista ya rubuta shi.
Ha, to ai kana contradicting kanka a zaman. Ka ce Qur'ani Kirista ne ya rubuta shi. Ka ce suratul Ali Imran da suratul Baqara Kirista ne ya rubuta shi. Ba za mu gane yadda abin na kai ke ba, amma dai muna son shaida da kunna. Ni ina da buƙatar shaida. Ka san ni ba irin ku ba ne. A ku ne za a yi magana akan addinin ku, ku fitowa ku kare, ku tafi kama kame, ku yi nan ai gabas ku yamma. Ni duk inda ka taɓa addini na zan fito, in dai addini na kai magana zan fito in kare addini na. Idan ban kare daidai ba, shikenan mutane za su gani. Walillahi alhamdu.
Hada suratul Maryam Krista ya rubuta shi.
Hada suratul Maryam, to.
Idan ka ci musu, Baban Chinedu, sai ka karanta Sahih Buhari.
Sahih Buhari ke na san baka gane sura.
37.
37.
Da 16.
Da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a ku yi haƙuri da Allah, bari in tafi Sahih Buhari 37 da 16. Sahih Buhari 37 Da 16. Ya haƙuri. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a, Sahih Buhari 37 da 16 gaba ɗaya ma ba maganar da ta shafi wannan abun yake ba, magana ce da take cewar Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take magana a kan mahaifinta. Ga abin da ta ce: "The prophet spoke to me in secret and informed me that he will die in the course of the illness during which he died. So I wept. He again spoke to me in secret and informed me that I will be the first of his family to follow him after his death." Wannan fa shine abin da wannan hadisi ke magana. Da haka wannan hadisi baya alaka da waccan magana da wannan fasto yake yi. To amma bari dai mu ci gaba.
3716.
Wato ya gyara.
Za ka gane cewa
3700 ya gyara.
Dan Ahlus Sunna ne, tunda kai dan Ahlus Sunna ne, dan Izala kenan, za ka samu Sahih Buhari
Allahu akbar. Eh, masha Allah.
303617, inda ya ce Krista kansa ya rubuta Qur'ani. Za su ka gane wannan ba mutum.
To. Ɗazu ka ce ya zama, ɗazu ka ce ya rubuta wasu ayoyi, yanzu ka ce ya rubuta Qur'ani, amma dai wani mu je hadisi.
Annabi Muhammad In ka karanta Sahih Buhari 5917, Sahih Buhari 5917, ya ce annabin Muhammadu idan bai samu wa'ayi ba, bai samu wani wa'ayi ba, in bai samu wani message ba, in bai samu wani sako ba daga Allah, sai ya je wurin Krista.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. To kuma
Krista yake zuwa.
Allahu akbar.
Ya je karanta wannan hadisi. Annabi Muhammadu idan bai samu revelation ba, idan bai samu wahayi ba, sai ya je wurin Krista. Mu ne yake zuwa wurin mu ya zo ya tambaye mu.
To jama'a, da Allah ku saurari magana shi da kyau fa. Ya kamata.
To duka nan bidiyon ya zo ƙarshe. Mutane dai da dama sun yi ta mamaki ta yanda ake ganin ɗan wasan shirin barkwanci kamar shirin Hausa ba ɗauke su da muhimmanci ba, sai ga shi a wannan karon Baban Chinedun ya fito masu da ɗaukaka, ta yanda ake ganin Baban Chinedun yana wa'azi cikin kwanciyar hankali da shigar kamala mai kyau. Mutane dai sun ta yin mamaki ta yanda suka ga Baban Chinedun yana jawo surori yana kuma ɗauko hadisai kare addinin Musulunci, inda yake kira da sauran Kiristoci da su zo su bi addinin Musulunci domin shi ne a kan gaba, ba wai su tsaya suna bin addinin Kiristanci ba. Kazalika Baban Chinedu ya yi faɗakarwa da wa'azantarwa mai ratsa zuciyoyi, wanda dukkanin musulman da ya saurara zai ce Baban Chinedu tabbas abin a saurara ne kuma abin a yaba masa, ta yanda mutane ke ɗaukan 'yan shirin fim ɗin kamar ba masu ilimi ba, wasu kuma duk da masu ilimin ne ana ganin su cewa ba sa aiki da ilimin nasu. Amma kwatsam lokaci ɗaya shi Baban Chinedu ya fito domin kare addinin Musulunci. Da wannan dama ce Baban Chinedu yake ƙara samun yabo da mutane daga sassa daban-daban mabiya addinin Musulunci. Ku ci gaba da sauraron mu da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka, taku ce.